A cikin shekaru 2, jihar Legas kaɗai ta samu ayyukan Naira tiriliyan 3.9, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Rahotanni sun nuna cewa jihar Legas ta fi kowace jiha amfana da amincewar manyan ayyuka daga Majalisar Zartarwa ta ƙasa a cikin shekaru 2 na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jimillar kuɗin ayyukan da aka amince da su a Legas ta kai Naira tiriliyan 3.9, adadin da ya fi na jihohin Arewa maso yamma, Arewa maso gabas da kudu maso gabas, wato jihohi 18 da suka samu kusan Naira tiriliyan 3.56 gaba ɗaya. Binciken jaridar Daily Trust ya nuna cewa a cikin shekaru 2 da suka gabata, yankin kudu maso yamma ya samu jimillar ayyukan da suka kai Naira tiriliyan 5.97. Shi kuwa yankin kudu maso kudu ya samu Naira tiriliyan 2.41. Arewa ta tsakiya, ciki har da Abuja, ta samu Naira tiriliyan 1.15, inda arewa maso yamma ta samu Naira tiriliyan 2.7, yayin da arewa maso gabas kuma ta samu Naira biliyan 403.98. Kudu maso gabas ta samu Naira biliyan 407.49. Baya ga wannan kuma, an amince da manyan legacy project da suka ratsa dukkanin yankunan ƙasar nan da suka kai kusan Naira tiriliyan 2.7, inda jimillar kuɗin ayyukan da Majalisar Zartarwa ta amince da su ya kai Naira tiriliyan 15.79. Rahoton ya ce ɗaya daga cikin manyan ayyukan da aka amince da su a jihar Legas shine gyara tare da sabunta Terminal 1 na filin jirgin sama na Murtala Muhammed, da kuɗin ya kai Naira biliyan 712, wanda ya zama ɗaya daga cikin mafi girman zuba jari a harkar jiragen sama a Najeriya. Haka kuma kafa katangar tsaro da CCTV a filin jirgin saman na Legas da ya kai adadin kuɗi Naira biliyan 49.9. Akwai kuma gyaran gadar Carter Bridge a Lagos da ya kai adadin Naira biliyan 359. Haka kuma ginin babbar hanyar Lagos Calabar Coastal Highway, inda aka amince da Naira tiriliyan 1.6 don kashi na biyu na hanyar mai tsawon kilomita 55 daga tashar jiragen ruwa ta Lekki zuwa iyakar Ogun. Wasu ƙungiyoyi, ciki har da Arewa Consultative Forum (ACF), sun taɓa zargin gwamnatin Tinubu da fifita yankin kudu maso yamma, musamman jihar Legas. Amma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ƙaryata wannan zargi, yana mai cewa an rarraba ayyukan bisa adalci a dukkanin yankunan Najeriya bisa tsarin Renewed Hope Agenda. Sai dai wasu masana da 'yan siyasa, ciki har da Timo Osodo daga jam'iyyar PDP, sun yi kira ga shugaba Tinubu da ya kasance shugaban Najeriya gaba ɗaya, ba wani yanki kaɗai ba. A nasa ɓangaren, mai sharhi akan al'amuran ƙasa Ilyasu Gadu ya ce fa ba abin mamaki ba ne idan Legas ta fi samun ayyuka, ganin cewa ita ce cibiyar tattalin arzikin Najeriya da ma Afirka ta Yamma. Duk da haka, ya yi gargaɗin cewa bai kamata sauran yankunan su ji an yi watsi da su ba.